Wani al'amari dai ya biyo bayan yadda rahotanni suka tabbatar da cewa matashi Aliyu Mukutar da kuma Fatima Abdullahi sun yanke shawarar gayyato abokansu ne bayan sun haɗa kansu da samun matsaya da sunan cewa a ɗaura musu aure tun da dai mahaifansu ba su nuna amincewa da hakan ba. Al'amarin da har ta kai ga a waccan rana ita Fatima ta yi amanna cewa ta yadda ta karɓi sadakin ₦50,000, yayin da shi kuma Aliyu ya gayyato abokansa. Yadda aka barke da murna har ma da sowa kenan a lokacin da aka ɗaura wannan aure mai kama da naje kanayika a unguwar ta Yakasai a nan Kano, wanda a ƙarshe dai mahaifin Aliyu ke cewa ya ji wani abin tamkar daga sama, domin kuwa ko a lokacin da a kwanakin baya aka aiko daga gidansu ita waccan yarinya Fatima a tuntuɓi mahaifinsa cewar ɗansa Aliyu yana zuwa taɗi, ya kuma hana 'yar tasu sauraron kowane saurayi, ya shaida musu cewa ɗan nasa bai shirya yin aure ba.
Sunana Muntari Musa Yakasai.
Kai ne ba?
Ni ne baban Aliyu Ango. Tsakanina da Allah, akwai uban yarinyar da ya turo a wakili ya zo ya same ni. Ya tambaye ni kan cewar na san cewar ɗana yana son yarsa da aure. Na ce a tsakanin Allah ban sani ba. To yana zuwa kuma ya dage ya ce da aure yake santa. Na ce wallahi ban sani ba. Na ce amma insha Allah zan ja masa kunne. Zan same shi zauna da ni da shi da uwarsa, sannan za ku ji abin da zai zo. Amma magana aure babu ita. Mutumin da aka turo sai yake cewa ai an ce ya tura wa abin nan yarsa ta je ta yi tambaya a gidan. Na ce ƙarya ne. Na kirawo yata tana gidan mijin yarsa kenan, na tambaye ta a waya. Na ce mami, kin je wa Aliyu wakilcin aure? Ban sani ba. Ta ce wallahi tallahi ba ta san magana ba. Na ce to kun ji da na ga muku ta sani ba, ƙarya ne. Amma ku yi haƙuri, za mu zauna da Aliyu da babarsa da ni, zan ba ku ansa, amma wannan magana babu ita. Sai nake ta neman sa, nake ta neman sa. A jiya kwana 4 da dare ina gida ni da matata, da dare muna sama. Sai aka zo ƙofar gidanmu ana murna ana tafi, ye an ɗaura aure dole, ko muna so ko ba ma so, an ɗaura aure dole, ana tafi ana nan. Matata ta leƙa, nake cewa kyalis da ake zauna. Abin da sani kenan. Abin da ya dace a yi, kaga wannan sun keta haddin musulunci, ya kamata ya musu hukunci mai tsanani, saboda cewa musulunci abin wasa bane. Sun zo da wasa a wannan layin.
Idan misali suka biyo hanya wacce kuke ganin cewar ita ce right channel, za ku iya ɗaura musu auren misali a nan gaba?
Babu, ni ban yarda auren sa shi da ita ba.
Me yasa?
Saboda ya kamata ce ni mahaifinsa na sani da yadda ta za a masa aure, ni zan shige masa gaba. A musulunci haka ne. Kuma ni ta hanya ta na ce masa a'a ba na so, ina so ma zo mu zauna akan maganar yana guduna. Kuma ya samu wani wali, ni ina raye, aka je aka masa aure ban sani ba. Ban yarda da wannan ba, ba na son auren tsakanin shi da ita. Saboda akwai kuskure.
Wato ko da nan gaba kai baka yarda da wannan?
Ni ko nan gaba ban yarda ba, inda abin ya zo da wasan yara. Abin ya zo da wasa, ko nan gaba ban yarda ba. Inda sun biyo ta yadda ya kamata a yi, ya same ta da gaske suna yi, na yadda na samu mahaifinta, mun zauna mun yi magana, mun amince juna, sai a kulla alheri ne. Amma can baya na taɓa ja kunne kada ya yadda ya aure yanzu, bana so. Yayansa ma guda biyu ba su yi ba, har wansa ɗaya ya zo na ce ban yadda ba, sai ka samu wani sarari ko fili ka siya. Kakanninsa suka ba shi gida, ga gida nan ya zauna, aka yi masa aure ya zauna ya tare. Mata ma ya haifi yanzu, an mai da sunan ɗan sunana.
Aliyu ya su shekara sana yanzu?
Aliyu ya kasa 26 ne.
Sai dai mahaifin Fatima, wanda da kansa ya kai wannan al'amari ga hukumar ta Hizba, ya bayyana cewa tun da dai mai faruwa ta riga ta faru, idan dai har an samu matsaya shi ba shi da damuwa, alabashi daga bisani a dawo a sake ɗaura auren na gaske. Amma dai a wannan gaba suna da yaƙinin wannan aure akwai tasgaro a cikin ɗaura shi.
Sunana Ahmadu Umar Yakasai.
To Malam Ahmadu, ga abin da ya faru. Hasali ma kai ka tako ka zo hukumar Hizba. Me kake so a yi da ka taso ka zo Hizba?
Ni dai ina so gaskiya a yi abin da ya kamata na hukunci na shari'ar musulunci. Shine yara ne suka taru suka wakilce shi suka je suka ɗaura auren. To ni kuma ban yarda da wannan ɗaurin auren ba na yara ƙanana, duk sa'anninsa ne da ƙannansa. To in za a gyara a yi wani auren, to kuma ga mahaifinta ya ce shi mahaifinsa ya ce bai yarda ba.
In za a gyara a yi wani auren ya fi, saboda ƙin yin hakan zai iya ba da wata matsala ko ta lalace ko kuma a samu wani abu dai daga baya wanda zai iya zuwa kuma ya ba da fin wannan matsalar. To wancan dai aure da suka yi na yara a warware shi. In kuma da wani abu da ya kamata a yi, to sai a sake zama kuma a shirya sai a zo a yi na gaske.
Kai kana ganin idan aka bi hanya ta daidai?
Eh, in an bi hanya ta daidai ba wani abu ba ne, sai a bashi ya aura. Tunda ai na san shi, na san babansa, na san komai nasa.
Amma ka san ya labarin auren soyayya ta fara zo maka a baya? Yadda labarin soyayya ta zo maka a baya misali.
Yadda labarin soyayya ta zo mun, ce mun suka yi yaron nan ba shi da kirki, in raba shi da yarinyar nan. Na yi ce to tunda haka ne yana zuwa wajenta bata rabu da shi ba, na tura a tambayi mahaifinsa. Zai yi mai aure yanzu? Aka ce ba yanzu za a yi masa aure ba. To kuma bayan wannan ban ƙara na raba ta da shi, na hana ta ma fita. To bayan wannan ban ji komai ba sai ɗaurin auren na ji. Ɗazu da safe da nake tambaya ta ce mun ta da yadda ta ai ita su suka je su biyu suka haɗa kai suka je aka ɗaura musu auren.
Ita yarinyar?
Ita yarinyar Fatima. Ni buƙata ta kawai a yi musu dai magana hukunci kuma na shari'a musulunci, abin da bai dace ba su saba musulunci a yi musu hukunci ko a gaya musu abin da Allah ya ce ba haka ake ba, kuma kowa ba haka yake aurensa.
Shi yasa
Kowa sai da waliyai, shi yasa na zo Hizba na kawo ƙara.
Duk da yake dai abokan ango har ma dai da waɗanda suka yi wa ita Fatima walicci a wani lamari mai kama da 'yan kiɗan ka na jiyo sun bayyana cewa gayyata ce abokin nasa Aliyu ya yi musu da kuma ita amarya Fatima ta yi, duka dai da nufin a kara mutunci har ma dai da ƙara fakasiti, amma dai suka ga ba za su iya zuba musu ƙasa a ida ba, don haka ne ma suka amince da yi musu waliccin.
Ni dai ina zaune a muna zaune da shi a shagonsa, ya ce mun baya shiga yayi wanka, ya shiga dai yayi wanka ya sa babbar riga da waye. Ni ban ma san dai da abin ba, ya ce mun ɗaurin aure na za a yi da ni da Fatima. Na ce ɗaurin aure kuma? Lokacin da ban ɗau maganar dai kamar serious ba haka. Ya ce da gaske ɗaurin aure. So dama mun haɗu da yarinyar tun da rana, na je wuce ina kan mashin sai ta ce mun ɗaurin auren mu fa yau za a yi waye da waye. Sai dai da ya faɗa mun na ƙara tabbatarwa da hakan. Muka je har ni har ma muka tafi ban san ni zan yi wakilcin ba dai. Sai da muka je ƙofar gidan su yarinyar aka ringa tantama wa zai yi wakilci, wa zai yi wakilci, wa zai yi wakilci, ya ce dai ni na wakilce shi. To abin da dai ya faru kenan. Na san dai ango dai yana iya ɗaura, namiji yana iya ɗaura kansa aure. Shi isa a matsayinsa na abokina da ya ce na wakilce shi, na wakilce shi. Gaskiya ni ban taɓa ganin irin wannan ba. Dan ni gaskiya ban ma ɗau abin da ya kama serious ba. Sai da aka gama yarinyar take cewa ita fa da gaske suna kan bakarsu, shi ma yake cewa da gaske. Amma ni da farko dai ban ɗau abin wani kamar serious ba gaskiya.
Yanzu ka ɗaura masa aure, ka shige gaban ɗaura masa aure, ka halatta masa ita kenan.
A'a, ni ban halatta mai ita.
To aure abin wasa ne?
Gaskiya ba abin wasa ba ne.
To ya aka yi kai haka? Wani zai ce anya ko kuma kun san irin yadda ake biya auren ko a musulunci?
Gaskiya ba wanda zai ce wai an bi shari'a ta musulunci da siga da waye aka yi abun. An dai yi shi ne dai uwa dai gaskiya kamar za a ce an yi shi ne kawai ba wai serious ba.
Ana aikin musulunci wanda yake ba da gaske ba ne da wasa?
Gaskiya ba a addini da wasa.
To ya aka yi haka ta kasance?
Wallahi abin ne dai ya riga ya faru da shi ne kawai.
To ga ku a Hizba hannun Alasaka.
Eh.
Me kake?
So ni ina tunanin kawai tunda shi ya ce yana son ta, ita kuma ta ce tana son shi. So kawai dai ai abin da dai ya kamata a yi kawai a Hizba.
Kai kana da aure ne?
Ni ba ni da aure.
Kana so?
Ai ni kwata-kwata ma ba zan yi irin wannan auren ba.
To me yasa kai wani?
So saboda ina ganin shi kamar a matsayin abokina ne ya ce na wakilce shi, shi yasa na wakilce shi.
Shi yasa kai wasa da shari'a?
Yauwa, sunana Aliyu Abdullahi.
Mazaunin ina ne kai?
Mazaunin Yakasai B sabuwar unguwa.
To.
Amma ana kira na da Ali Rocket.
Ali Rocket. Wace rawa ka taka a wannan harkar aure na yara?
Na yara? Ba dai auren yara ba, tunda gabaki ɗayan mu a cikin babu wanda bai haura shekara 23 ba zuwa 24.
To auren manya wace rawa ka taka?
Na taka rawa a matsayin ni ne waliyin yarinya.
Wa ya naɗa ka ka zama waliyinta?
Waliyinta ita ta naɗa ni.
Ba ta da iyaye?
Tana da iyaye.
To ya aka yi ka zama waliyinta?
Ta zo ta same ni ne ta ce Ali, yau ni da Ali za mu yi aure. Na ce mata okay, ba matsala. Ina Alin yake? Muka je muka same shi. Na ce abokina, yau da gaske ne za ku yi aure? Ya ce min eh. Na ce to akan sadaki nawa? Ya ce ₦50,000. Na ce okay, to babu matsala, a kira min yarinya. Aka kira ta, na tambaye ta, na ce to ke yau za a ɗaura aure, kin yadda? Ta ce min eh. Na ce kin ga dai ke ma dai babba ce, shi ma babba. Ya ce min eh. Na ce to akan wani dalili za a ɗaura muku aure? Suka ce iyayensu ba sa so. Na ce to ai komai na al'umma ne. Na ce na yadda.
Aka ɗaura aure akan sadaki ₦50,000. Na ce to an gama magana, sadaki bashi. Haka aka yi ko? Sadaki bashi. Bayan ɗaurin aure za a bata kuɗinta, ta ce ta yadda.
Amma a matsayinka na mai hankali da ta same ka, baka je ka sami iyayenta ba?
Gaskiya ban je na same su ba.
To ya aka yi kai gaban kanka?
Gaban kaina, wannan ni dai ban san dai me zan ce ba gaskiya.
To ga ka a hukumar Hizba.
Na zo hukumar Hizba, yanzu haka ma ina cikinta.
To me kake tsammanin zai iya faruwa? Auren za a wannan ko kuma dai warware shi za a yi?
A aure yana nan tunda suna son junansu.
Kai ka isa ka ɗaura kenan kawai.
A akwai na gaba da ni, ina da iyaye.
To amma bayan kun ɗaura auren ka koma kai wa iyayen yarinyar bayani ka ce ka ba da 'yarsa an ɗaura aure an yi kaza?
A'a, ban je ba.
Kai ma ka isa kenan kawai.
Duk da yake dai mahaifiyar Fatima ta nuna ƙin amincewarta da wannan aure na yarinta, idan har an ga da yiwuwar al'amarin, ko da bayan ita Fatima ta kammala sakandare ne, ba laifi a dawo a sake ɗaurawa.
Firdausu Abubakar.
To ga abin da Fatima ta yi, me za ki ce? Dama kin san da zancen?
A'a, ban san da zancen. Na san dai da zancen tana son nashi, amma kuma auren gaskiya ban sani ba. Sai jiya da daddare sai aka shigo ake ce mana wai yara wai suke cewa an ɗaura auren Fatima. Nake cewa ƙarya ne, da waye? Sai ake cewa wallahi ai da yaron nan Ali. Gaba ɗaya hankali na itashi, na kasa magana ma.
To na ji gashi ta ce har yanzu tana son sa kuma auren yana nan da suka ɗaura, kuma ke ko girgiza baki ba. Misali irin baki ji alamun wani abu ya taɓa zuciyarki ba. Ke ma kina so auren ya ci gaba da ɗoruwa ne?
Gaskiya ba na so. Ya za a ce bai abu bai girgiza ni ba, ni ina matsayin mahaifiyarta. Ai dole ita abu ya taɓa ni. Gaskiya ban ji daɗi ba sosai. Wannan aure dai kamata yayi a warware shi. In ya so tunda tana son shi, in ta yi kandi nan da shekara ɗaya sai a ɗaura musu wani auren.
Amma kafin a ɗaura wannan auren mai kama da na wasa ko na 'yar tsana, ita ta same ki ta baki labari kamar take cewa ba za ki yadda ba?
A'a, ta yi min magana. Kafin a ɗaura aure gaskiya ban san za a ɗaura auren ba. Ban san za a ɗaura auren ba tunda ni ma sai labari ne ya same ni.
Shi matashin yana cikin waɗanda kuke tunanin za ku iya bashi auren sa?
A'a, gaskiya baya ciki. Tunda dai gaskiya ana shaidarsa cewa gashi gashi ba mutumin kirki ba ne, sai nake cewa to ki haƙura ki rabu da shi. Ita dai ta ce tana son shi. An je an tambaya an ce an je an tambaya gidan nasu, iyayensa sun ce ba za su yi mai aure ba sai nan da shekara 2. Sai na ce to ta haƙura ta rabu da shi, nan da shekara 1 ya so sai a yi musu auren. To shine ba mu sani ba suka zagaye suka yi shawarwarinsu, can ya samu abokanansa aka ce an ɗaura aure.
Wani mataki kuke so hukumar Hizba ta ɗauka? Tunaninku misali a ɗaura auren ko a warware auren ko kuma dai yaya kike, tunda ke ce mahaifiyar yarinya kuma dukkanin uwa burinta ta ga 'yarta ta auri mai nagarta. To me kike so a yi yanzu?
Ni dai gaskiya a ra'ayina a warware auren nan shine a bari nan da shekara 1 in ta gama, tunda auren take so sai a yi mata.
Sai dai a cewar Aliyu ya zaɓi amincewa da ɗaura wannan aure ne domin dai ya ga sahibar tasa na neman shiga wani mawuyacin hali.
An kawo mu nan ne sakamakon mun ɗaura aure tsakanin ni da Fatima da abokanai muka shirya. Aure sosai, zahirin aure. Eh, da waliyana da waliyanta da maɗaurin aure da shaidu. Iyayenta ba su sani ba, iyayena ba su sani ba. Mu da kanmu muka tsara wannan ni da ita. Abin ya jawo mun bi ta hanyar iyaye da farko, sai ba su amince ba, suka yi ƙoƙarin raba ni da ita. Ita kuma yarinyar sai ta ɗau zuciya, ta ɗau fushi, za ta bar gida in dai ban ta aure ni ba. Za ta irin mugayen kalamai ko na kashe kanta ko na shan wani abu ko na ta guji iyayenta. Sai na kwanda ɗin zuciyarta akan me take so a yi yanzu in dai zai sa ta farin ciki, saboda ban san ɓacin ranta. Sai ta ce in dai ina son ta da gaske kawai a ɗaura mana aure yanzu, ni kuma sai na amince.
To ka shirya auren dama?
Ni ban shirya aure ba.
To ya aka yi haka?
Wannan bayanin da nema shi ya sa na amince. To aure dai akwai shaiduna, akwai shaidunta. Akwai Ba yarda iyayenmu.
Amma da yardar iyayenku? To ya sunan auren?
Ba da yarda iyayenmu aka auren, amma auren A ƙofar gidansa aka ɗaura auren.
A masallaci aka ɗaura auren?
Limamin unguwa bai zo ba. Akwai abokaina da na kira, ɗaya daga cikinsu ne ya wakilcin. Wannan sai abin da Hizba ta tsara, diyarta ta tsara, haka za mu bi.
Misali baka da wani ra'ayi kai a ranka?
Ni ra'ayina da na zo da shi akan a gyara auren, kuma iyayena sun nuna ba sa son haka. Sanda na zo ina nan akan bakata na aure ma ya ɗauru. Hizba ta shiga cikin abin da za a gyara a gyara. To iyayena sun zo sun nuna su ba sa son haka, kuma dole in bi umarninsu da maganarsu. Fata na wannan abin bai muka yi mun yi kuskure. Allah ya shige mana gaba, Allah ya gyara gaba.
Sai dai a lokacin da na tambayi Fatima dangane da batun wannan aure, Fatima dai ta yi mursisi inda ta bayyana cewa wannan aure ita dai a gunta ya ɗauru, kuma ita a halin yanzu bata ga dalilin da za a raba ta da angonta ba. Amma dai tun da dai gasa a hukumar Hizba ba su da ta cewa sai abin da malam ya faɗa.
Kina zuwa Islamiyya?
Ina zuwa.
To dama haka ake ɗaura aure, misali kawai yara ki samu wani Aliyu a bakin titi ki ce ya zama waliyinki?
A'a.
To auren yana nan ne yanzu ko kuma dai an warware shi ko kin fasa?
Ban fasa ba, amma ban sani ba ko yana nan.
Kina nan kina son sa har yanzu?
Eh.
An baki sadaki kuma an yi abubuwan da suka kamata?
Eh.
Kina ganin idan kika yi hakan, misali iyayenki sun gamsu, sun amince ko kin kyautata musu?
A'a.
To dama mace tana iya aurar da kanta ne?
A'a.
To hakan kamar kin aurar da kanki ne fa a musulunci. Yanzu ga ki a hukumar Hizba ta ƙaramar hukumar Birni. Me fatan ki? Su bari auren a tare ko kuma dai su warware auren ko kuma a shigo da iyayenki a ciki? Me yake so a yi?
A bar auren.
A bar shi ya tare?
Eh.
Kina da hankali kuwa?
Ina da hankali.
Amma za a ɗaura miki auren wasa ki yadda kuma?
Ba na wasa ba ne, na gaske ne.
Sai dai a cewar sa kwamandan hukumar ta Hizba na karamar hukumar Birni da Kewaye, Ustaz Hamidan Tanko Alasaka, ya bayyana cewa wannan fa aure babu shi ma baki ɗaya. Amma dai idan har an samu matsaya, babu laifi daga baya idan an dawo an sake sabon auren, tunda dai har yanzu matasan suna ƙaunar juna.
Mataki na farko da farko dai shi auren nan ma babu shi a shari'a. Domin wala nikaha illa bi waliyyin, babu aure sai da waliyi. Kamar yadda ka sani, duk waliyan ba su sani ba, wani aka ɗauko a hanya tun a nan baɗalat, aure ya riga ya ɓaci, babu shi ma kwata-kwata. Kuma kamar yadda muka sani a shari'a, ita mace ba ta aurar da kanta. Walil abbi, shi uba, in kaha banati, shi ne ke aurar da yarsa bikiratan budurwa. Wa in sha'a, sai ya ga dama ne ma shawara zai shawarce ta. To kaga uba yana nan a raye, ta sa wani ya aurar da ita, ba ma magana aure ya ɓaci ba, babu auren ma a shari'a, babu shi.
To kamar uban yarinyar yana tsoron abin da ka iya zuwa ya zo, ya za ku daƙile wannan al'amari?
Ai aikinmu ne dama, bayan aure babu shi, tunda mun ga akwai matsala, za mu shiga mu tsaya tsayin daka mu tabbatar cewa an dawo hanyar da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a nemi aure. Tunda dukkanin aure ne ya haife mu, 'ya'yan aure ne, mun san yadda ake aure, mu taɓa ganin irin wannan auren ba. Za mu tsaya mu ga yaron nan me sana'arsa, tunda suna son juna, mu bi hanyar ta dace, mu tsaya tsayin daka mu tabbatar da cewar iyayen mun ba su haƙuri, musamman da ɓangare ɗaya ya yarda ya auren, ɓangare ɗaya ne bai yarda ba. Mu shiga mu tsaya mu tabbatar da cewar an yi auren ta yadda addini ya ce a yi aure.
Me saƙonku misali ga al'umma, musamman masu tunanin yin irin wannan al'amari?
Da farko dai su yaran ma ba za mu ƙyale su ba, za mu tabbatar cewa sun yi wasa da shari'a, za su ɗau hukunci daidai da abin da suka yi, kuma zai zama izina ga wani, ba a wasa da sunnan manzon Allah. Wannan auren nasu da ka san auren su Ali Nuhu a wasan kwaikwayo haka suka yi shi, kuma aure ba wasan kwaikwayo ba ne, ba da za mu ƙyale su. Kuma muna kira ga al'umma, duk wanda yake son ya aure ya tsaya ga shi iyayensa ta wace hanya suka aure shi, irin wannan auren aka yi. Duk wanda ka gan shi da aure, to sunna aka bi ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ba za mu ƙyale su ba, kuma duk mai son ya aure ya tsaya yadda ma'aikin Allah ya ce a yi aure, kamar yadda kowa ya gan shi gidansu gidan aure ne.